To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke lakabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 7 ga watan 1 shekara ta 2025 na wannan sabuwar shekara da muke ciki, ga mu tare da Dogon Dogon Mai Takwasara, dan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa, kuma wanda za a yi wa ajo a wannan Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. To kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, zan ba wa Dogon Dogon Mai Takwasara dama domin ya gabatar da kansa, ya gaida 'yan kallo kudu, arewa da kuma Gurmaɗan dambe. Dogo, ka gaida 'yan kallo masoya, ka gaishe su.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Iyayen gidanmu Gurmaɗa, kudu, Jamus, ina miƙa ma kowa gaisuwa, ina muku kuma barka da yau, barka da wannan rana.
Dogon Dogo, gashi za mu iya cewa kai ne angon wannan sati. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri a wannan tattauna ta maganar ajo, na san akwai 'yan dambe wanda ka gayyata ɓangaren Gurmaɗa, kudu da kuma jamawan dambe. Wa da wa ka gayyata ka musamman wanda dambe za a fafata? Ka san duk ranar ajo to ranar zubar ku ce. Duk wanda ake wa ajo to ranar zubewar su ce. Ban san ko kuma ka shirya amsa wannan zubewa da za ku yi ba ranar gurmaɗa, zubewar Gurmaɗa wannan ranar ba. Da wa da wa ka gayyata?
Gaskiya a wannan ajon akwai dambaye da dama wayanda za a yi, don akwai gayyatar da na yi, kuma wayanda na gayyata ina sa ran da za su zo sosai. A ɓangaren Gurmaɗan mu, Garkuwan Cindo zai zo, Dogo Mai Takwasara zai zo.
A wannan ya zama dole ne ma ya zo. Ya isa ya aje yaran su kewaye zo. Ai da ma lissafin Dogon Dogo Mai Takwasara, ai shi wannan damun dole ne ya zo ai.
To.
A je shi gefe.
Autan na Aisha ma zai zo, Garkuwan Kurma, Buhari shi ma na Gurmaɗa. Kai da sauran dai yaran mu na Gurmaɗa matasa wayanda dai ake dubi yanzu a wannan lokaci. Kowannen su ya yi min alƙawalin zai zo wannan ajo. Kuma arewatawa, akwai arewatawa da dama wayanda muke mutunci da su. Su ma akwai wanda suka ce za su zo wannan ajon. Suna hanya za su zo. Kuma akwai su, ba ma sai na ce akwai ba, akwai arewatawa da dama suna nan a gidan nan. Kudawa ma akwai wanda za su zo sosai insha Allah ga wannan ajon. Za a yi dambe sosai in Allah ya yarda.
Dogon Dogo, na san ajon aka ce na Gurmaɗa, to ajo na ana sa tsammanin dambe biyan 'yan kallo. Wanne shiri kai ko kuma Gurmaɗa suka yi na shirya, ko in ce na amsar faduwar da za su yi a wannan rana? Ka san ana cewa duk ranar da za a aje waɗanda za a yi ranar da ajin su, to ranar faduwar su ce. Wanne shiri kuka yi domin tunkarar yaƙin da yake tunkarar ku a wannan Ladi?
A shiri ai ba wai a ce ajo, wai a ce yan ai in za a yi ma wannan ɓangaren ajo za su
A wai an ga yawanci ana ajo ranar, to ranar zubar wannan wani mai adalci.
A ba da Allah, ai kowane lokaci an ka yi ajo ko a ce wai kawai faɗuwa zuwa ne take ga mutum, ko da ajon ko ba ajon ba, in lokacin ku za ku faɗi ya zo dole sai kun faɗi. Amma ban fargaban cewa wai gashi wai a ajon nan wai za a zubar da Gurmaɗa ba.
Dogo, na san tun da kace akwai Kudawa, akwai Jamawa, kuma ka lissafa su Autan na Aisha da su Dogo da Sarki Garkwancin da duka suna hanya. Wani shiri kai na amsar wani shiri kai na waɗannan jarumai da suke hanya na tunkari yaƙin da su tunkara, musamman ɓangaren Jamawa?
Shiri na shirya sosai, na shiri na musamman kuma in Allah ya yarda wannan ajon za a yi dambaye kala kala wanda mutane ba sa ma tsammani. Za a yi dambe damben dambe kai haba da dan ina gaya muku kowa dai ya shirya.
Kuma dai ranar zaka aje babbar riga ne.
Gaskiya dai in ba dai ba su ya aje babbar riga, amma kuma ai Akwai wanda za su tare yaƙin, suna nan za su tare yaƙin kuma za a yi yaƙi sosai iya yaƙi.
Zai ka aje babbar riga ka tube. Yanzu kana ganin idan ranar aka kwaɗe Dogo, kana ga baka aje babbar riga ka karɓi yaƙin ba?
Insha Allah ba za ma a buge shi ba.
A to ai ka sani.
Ba za ma a buge shi ba in Allah ya yarda.
A ba da na ce za a buge shi ba ne.
Ba na ce idan ta kawo faɗuwa ta zo aka faɗe shi, zaka ajiye babbar riga ka tunkari wannan yaƙin a ranar?
In Allah da bara ma ta zo ba, ban ma in Allah da bara ma ta zo ba. Ban ma kuma fatan Allah ya sa wannan na ajan nawa a cewa ya zo ya faɗi ba.
A ranar, Dogon Dogo, wani damba ka fi sha'awa a ce ta haɗa wanda shi kake ganin zai burge 'yan kallo a ranar? Damban wa da kake ganin ka fi sha'awa ta haɗa? Zaɓi mun damba guda biyu ko uku da kanka.
Kaga dai dambe.
Kafin ni ma in zaɓi, ni ma in zaɓi nawa.
Dambe na farko gefen Gurmaɗa da ja da kudu guda, tsakanin Yar Mage, Garkuwan Kurma.
Eh, wannan damban kana ga maka?
Wannan damben Yana ban sha'awa, ana burge 'yan kallo, ana biyan su.
Za a burge 'yan kallo? To masu kallo, kun ji fa, akwai damban Yar Mage da Garkuwan Kurma. Yar Mage fansa yake nema har yanzu. To sai wani damba ka haɗa?
Sai dambe guda a Jamus. Alasan da shi da Sarki Garkuwan Cindo, shi ma ana biyan 'yan Sarki.
Sarkin dambe Garkuwa. To shi ma kana sha'awar wannan damban?
Eh, shi Shi ma damben yana Shi ma damben yana burge ni.
Eh, wannan a ni wannan zaɓin mu ya zo ɗaya da kai. Ni ma zan so ai wannan damban. Haka ne, wani ma zaɓin mu ya zo ɗaya da kai, ni ma zan so ai wannan damban. Sai wani damba kuma na uku?
A damba kuma na uku, tsakanin Sha'aike shi da Autan na Aisha.
Autan na Aisha, aiki da autan na
Shi ma damben yana burge ni, damben su.
Haka ne.
Shi ma yana burge ni, kuma in Allah ya da za a yi shi. In Allah ya da za a yi shi wannan Lahadi.
To wannan damban da ka zaɓa guda uku, lalle daga sai zai burge yan kallo, amma akwai damba guda biyu wanda ni kuma ina ganin tunda duk yan damban suna nan, wanda in an yi wannan damban zai burge yan kallo. Ka san matasa ku yanzu, ku wanda kuke dan lokaci ba kwa son ku faɗi, kowa tsoron faɗuwa yake yanzu. Dogon Mai Takwasa, Dogon Mai Takwasa tsoro yake a ce ya an kwale shi, ka gane? Eh, Alhassan tsoro yake a ce an kwale shi ya faɗi. Sarki Garkwancin da tsoro yake a ce an kwale shi ya faɗi. Amma akwai damban matasa yara wanda su suna suke nema, so suke yanzu ko sun faɗi ko sun faɗi ko ba me suke, su suna suke nema, irin su Autan Auta. Zan so a ce an haɗa damban Autan Auta da ɗan Bunza da shi da wannan yaron na Gurmaɗan kuɗin nan, Fasto, Faston Gurmaɗa. Kaga Fasto baya gudu.
Ko shi da Fasto ko Sabon Gundumi.
Ko Sabon Gundumi.
Kowannen su zai zo.
Eh, kuma kowannen su zai zo.
Duk suna zuwa.
Kaga wannan damban shi ma yana burge ni.
Gaskiya.
Sannan akwai dambe wanda shi ma yana burge ni, shine damban Bahagon Ramadan. Damban Bahagon Ramadan da Bahagon Yahaya.
Yawwa, su ma suna.
Ka san Bahagon Yahaya har yanzu yana nan yana jin haushin wani kora da Bahagon Ramadan ya masa, ya tsinka mar hannu ya fita, ake Bahagon Autan Mamman ne ashe ya fita a guje. To akwai wannan damban na Bahagon Ramadan da shi da Bahagon Yahaya, shi ma damba ne wanda na san yana burge.
Za a yi shi shi ma wannan sati.
To kaga wannan zaɓin yan kallo, na san idan aka ce an yi waɗannan damba, ko iyanin damban aka yi muku, ko 2000 kuka biya kuka shiga, ai ba asara ba.
An biya.
An biya yan kallo.
An biya.
Damba biyar. Muna san Allah duk yan damban suna wannan gida, kuma insha Allah rabi waɗannan damban da muka haɗa yanzu, na san Allah da za a yi wannan damban a wannan gida.
Za a yi su Allah, duk suna hanya suna.
Eh, dogon Dogo, ka san shi ajo, in aka ce an maka ajo, to ka daɗe a gida ne ko ka yi jarumta, eh, shine yake sa a yi maka ajo. A ganin ka, zaman ka a wannan gida, wani jarumta kai wanda kai kanka kana jin ka burge kanka a dambe, wanda kai kanka kana jin ka burge kanka, ba wai yan kallo ba?
Na yi jarumta sosai.
Damban wa, lissafa mun damba guda biyu wanda kai ma kake ganin ka burge kanka.
Kaman wai damban da na yi wanda
Ko da ku baka buge ba ko ba a buge ka ba, wanda dai kai kake ganin kai jarumta.
Gaskiya ne. Sai damba duka damba nawa ne dai wanda zan ce eh a ba gidan nan na yi damba yanda dai ko da ni ban faɗi ba, ai mutane sun
san. To lissafa yan kallo guda damba guda biyu wanda lalle duniya ta san cewa lalle kai jarumta a nan damba.
To na ɗaya ne dambe na da Sarki Alƙalan Bello a wannan gidan. Mutane sun san na yi jarumta, ni ma garan kaina na san na yi ƙoƙari a wannan damben.
Gaskiya ne, ni ma na shaida. Na Alƙalan Bello in ya rataye ka sai a hankali. Gaskiya ne ka jarumta. Sai dambe na biyu, wanda dambe ne wanda kai jarumta, wanda na san kila suna daga cikin wanda ɓanɓarewa ya sa ya maka ado?
Sai dambe na biyu shine damben mu da Alasa.
Alasan Garkon Bagon 'yan sanda?
Eh.
Shi ma ka jarumta?
Sosai.
A'a.
Ya kwale ka da kyau kenan. Eh?
Gaskiya shi ma ai na jarumta.
Ka tabbata ka jarumta?
Sosai.
To masu kallo, kun ji Dogon Dogo, za ku biyo mu a comment section mu ku tabbatar mana cewa eh, Dogon Dogo ya yi jarumta a nan dan majalisa fa ko kuma bai ba. Za mu ga ra'ayoyinku a comment ɗinmu. Dogon Dogo, me za ka ce Idris Ɗan da shirya maka wannan ajo kafin mu tafi ga masu gidajenka?
Ba abin da zan ce man barewa sai godiya tsakanina da shi, don saboda zaman da muka yi ba zaman wani cin mutunci ko wani abu, zaman haƙuri muka yi da juna da ni da shi duka har ta kai mu wannan lokacin, kuma ina godiya sosai da abin da ya mu.
Dogon Dogo, akwai masu gidajenka kudu, arewa da kuma Gurmada. Ka lissafa mun mutum biyar wanda su ne kake son ka tabbata sun zo, su tabbatar sun zo wannan gidan damben domin nuna maka kara.
Gaskiya ina da masu gidaje da dama wanda nake
Kana da kowa ana so zo, amma ina so ka tabbatar mana da mutum biyar.
Wanda nake son Allah ya sa ya kawo su wannan gida a ranar ajo. Ga Alhaji Yahaya Kashi Ankari.
Shine na farko.
Gurma gehen gurma ɗan. Sai Salisu.
Dan sarkin Gwandu.
Dan sarkin Gwandu. Shi ma ina gayyata ne. Sai sunan shi yana kwanta mun. Shi wancan
In ka manta ka ce in tuna maka.
Sunan shi yana gane ɗina. Yana nan ai yana zuwa gidan nan ko duk kowane sati. A gefen gurma ɗan mu yake.
Ko Murtala.
Farin nan mai tsage tsagen nan. Shiya wannan kanan Alhaji Yahaya ɗin nan.
Eh, na gane shi.
Yawwa, to shi ma yana gayyata ne a wannan gidan. Sannan gefen Jamus, Alhaji Zurmi. Shi ma yana gayyata ne a wannan taron.
Eh, zai zo yi maka rage.
Zai zo insha Allah. Sai Wase.
Eh, Alhaji Wase zo, shi ma kara zai zo yi maka.
Shi ma zai mun kara sosai. Allah ya
Wase zo da kana ji, ka zo ka Dogon Dogo kara.
Ai mai gidanmu ne ba ƙarya.
To Dogon Dogo, na san wannan gayyata ta yi gurma da wanda suka ji ba a ambaci sunan su ba, wai Dogon Dogo ba fa ya manta da ku ba ne. Kowa muna gayyata, idan ma mutum bai zo ba to aljihun mutum ya zo, muna nan, in kuka kira mu kuka turo mana za mu zo mu kawo Dogo hannu da hannu. Haka ne Dogo?
Haka Sosai.
Ka yadda an bani in kawo maka? Eh?
Na yarda da kai, na yarda da kai sosai.
To Dogon Dogo, abu na ƙarshe, na san ka zauna a wannan gidan dambe kuma ka ji daɗin zama wannan gidan dambe. Dambe duk wanda aka ce an wa'aju to ana sallamar sa ne. Jin daɗin da kai a wannan gidan dambe, ka ji daɗin da ya kamata a ce ka ƙara dawowa.
Sai ko an mun ajin ban ce na tafi ba ne. Amma kuma ko na tafin zan dawo.
Ka ji daɗi kenan.
Sosai.
Ka ji daɗin zama?
Sosai, na ji daɗin zaman gidan nan.
Eh, ko dai in tona asiri.
Dan saboda ai
An tona ko in shiru.
Ai dai a dambe ba gidan da na je na jima na zauna na ji daɗin zama na irin nan.
A nan Maraba.
A nan Maraba.
Eh, in tona asiri ɗin. To masu kallo, na san ranar Ladi kuna nan biye da mu domin kallon irin wannan shahararrun wasanni da aka lissafa wanda za a fafata a nan gidan Munir Samfuriya da ke nan Maraban Nyanya. A wannan rana ta ajan Dogon Dogon Mai Takwasara, kamar na ga muku Dogon Dogo yana hanya, kuma Dogon Dogo yana nan na tare da masa abokin duka. Eh, Alƙanan Bello shi ma yana hanya. Alƙanan Bello yana hanya. Tare ma duk suna da
tare za su tare ma duk suna can tare za
su. Eh, tare za su zo wannan ajo. Ka san abokai ne. Dan baske amma abokai ne.
Tare za su.
Wanda ya bai ga wani bai jin daɗi. Da haka masu kallo, ku garzaya a wannan rana ta Ladi domin zuwa wannan gidan da Munir Tsambarewa a wannan ajo na Dogon Dogon Mai Takwasara domin kallon irin shahararrun wasannin da za a yi da kuma zuwa ku yi masa kara. Masu kallo, kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba, sunan Ali Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.